Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Barkamu da dawowa hutun rabin lokaci a cikin shirinmu na Zo Mu Zauna. A yan uwa, muna bayani akan me yasa mazaje suke gudu su bar gidajensu, ko da tunaninsu da kulawarsu daga gidan, ko da kuwa suna cikin gida, ko kuma su gudu da gangan jikinsu da tunaninsu ma gabaki ɗaya, ya zamanto babu kulawa a cikin wannan gida. Ba zai dawo gida ba sai dare ya raba, zai fita kuma tun da sassafe, babu wata dama a cikin gidan. Me yasa? Sannan menene mafita? Mun fara tattaunawa akan ke a matsayinki na uwar gida, yar uwa, wani mataki zaki iya ɗauka? Akwai wasu muhimman al'amura. Abu na farko da ya kamata ki ƙara kulawa da shi a kai shine, a can baya haka mijinki yake, yana tafiya ya bar gidan? Shin mu'amalarsa haka take tun asali? Baya ba da kulawa a cikin gida, baya sauraron ku, ko kuwa daga baya ya ƙirƙira? Idan asali ba haka yake ba, yana zama tare da ku, yana ba ku kulawa, yana sauraron ku, kuma daga baya ya sauya, to ki fara tuhumar kanki kafin ki tuhumi wani abu na waje. Ki fara duba kanki, menene kika kasa a kai, ko me kika aiwatar ta mu'amalar ki da shi har ta kai shi ga wannan abun, wanda da su muka fara shirin mu tun a farko, insha Allahu ta'ala, wanda za mu ɗora a kai. Abu na gaba, na biyar kenan, daga cikin abubuwa waɗanda za su iya sa namiji ya nisanci gidansa ko ya ƙaurace wa iyalin saboda wasu dalilai wala'alla daga gare ki ya ke uwa, shine me kika sa mafi muhimmanci a rayuwarki bayan mahaliccinki Allah da addininki? To kuma menene na biyu? Mijinki ko 'ya'yanki ko kasuwarki ko ofis ɗinki? Wasu daga cikin mata sukan mayar da mazajensu a mataki na biyu ko na uku ma. Wasu sukan fifita 'ya'yansu, 'ya'yanku a kan shi, buƙatarsa sai a jinkirta ta. Duk wani abu nasa na yara su ne kan gaba. Wannan kan sa namiji ya ji cewa ba a ɗauke shi da muhimmanci ba. Ko kuma ta fifita buƙatar ta ita na kasuwarta ko ofis ɗinta ko wani abu a kan shi mijin nata. Tana ganin cewa ai aikinta ya fi miji muhimmanci. Wanda yanzu akwai suna nan masu irin wannan kira, suna hurawa mata kunne, su buga musu kai, su kai su ga mahalaka. Me mahalaka? Sai ta rabu da mijinta, auren ya mutu, sai ta gane cewa waccan ba wasiya ta bata ba mai kyau. Ashe miji shine mafi alkhairi akan waɗannan abubuwa na duniya. Za ki iya samun komai, kuma za ki iya cimma manufarki, ko aikin ko sana'ar ko ma menene, kina tare da mijinki kuma ya ƙarfafa ki ma a kai, amma sai kin san takonki. Amma in kika ce ke wannan buƙatar ta duniya ita ce kan gaba, ba mijinki ba, to fa ki sani mu musulmi ne. Tsarin aure ba al'ada ba ce kawai, addini ne, shine kan gaba, shine abu na farko, addini ne, ibada ake yi. To ashe kuwa ibada akwai yadda ake yin ta, akwai Alƙur'ani, akwai hadisi, akwai yadda magabata suka gabatar. Wannan shine addininmu. Don haka zamantakewa na aure, shi namiji shine kan gaba a cikin gida, kuma akwai haƙƙoƙi da yake kanki na wajibi ki sauke a kansa, kamar yadda shi ma akwai haƙƙoƙinki da suke a kansa. Na haka dai abin nufi a wannan nukta da na kawo shine kar ki sa mijinki shine a baya, ki ɗora wasu abubuwa a kan gaba. A'a, mijinki ki sanya shi a kan gaba, ki ba shi kulawa, sai ki cimma manufofinki duka da kike so, insha Allahu ta'ala. Da yawan mata suna wannan kuskure. Allah ya sa mu gane, Allah ya sa mu dace. Abu na ƙarshe da zan kawo a yau shine akwai abin da baki da iko a kansa, Wanda kafin nan, bayan nan za mu buɗe layi kuma mu karanto wasu daga cikin tambayoyinku. Kamar yadda aka saba, ana ɗora nambobin da ake turo tambayoyi a kai na SMS, wanda duk yake da tambaya zai iya turo mana tambayarsa ta wannan layi ko kuma ta WhatsApp ma akan wannan layi, insha Allahu ta'ala. Abu na ƙarshe shine wani abin da ke galibi baki ma da iko a kansa, shine cewa wato shi namiji ya tarbiyyantu, wasu mazaje suna jin cewa shi zaman gida ma ai ba nashi ba ne, wannan na mata ne, shi kwata-kwata ba zai zauna a gida ba, yana ganin kasawa ce a ɗabi'arsa ta namiji ya zauna a gida. Ya jahilci yaya Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna da iyalansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zama tare da iyalansa, su ba shi labari, ya ba su labari, su yi tambaya, ya ba su amsa, ya tambaye su, su yi wasa, sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya karanta sira ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a cike tarihin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake da irin waɗannan abubuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan ɗauki lokaci mai tsayi tare da iyalinsa, ya zauna tare da su. Don haka wannan tunani naka al'ada ce, tunani ne ma gurguwa, gurguwar tunani, ka ce ba za ka zauna a gidanka ba, ka ce kasawa ce a matsayinka na namiji ka zauna a gida, a'a. Ka ce rena ka za a yi in ka zauna a gida, a'a. Idan ka zauna a gida, lokacin za ka samu girmamawa, lokacin za ka samu kulawa, lokacin za ka samu ƙauna da soyayya, lokacin matsalolinka da yawa, wasu barazana da wasu damuwoyi na waje, ka dawo gida za ka samu warwarewa, za ka samu sukuni, ka samu natsuwa a wurin matarka ta gari. Amma fa sai ka koya mata, kuma sai ka bata wannan damar. Idan baka bata ba, ba yadda za a yi ta iya maka abin da baka shirya masa ba, ko kuma kai baka bata wannan damar ba. Na haka dai wannan tunani na ka koma majalisi ka yi zamanka, sai abin nan, wani lokaci ma a sabon Allah ake, ba a kan bautawa Allah ba, ba ma wurin karatu ba ne ko wani abu na alkhairi, a'a. Kawai tunaninka ne cewa ai kai ba za ka zauna a gida ba domin kai namiji ne, a'a. Ai don kana namijin nema shi yasa ka yi aure, shi yasa kake da iyali, suna da buƙata da kai. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyati. Dukkan ku makiyaya ne, kuma kowanne daga cikin ku za a tambaye shi abin da aka ba shi kiwo. A yau inda za mu takaita kenan da bayanai akan wayannan muhimman al'amura, wanda sati mai zuwa insha Allahu ta'ala za mu ainihin a kawo muku su kansu mazaje, wa'annan shawarwari za mu ba su da kuma dalili da yasa ba sa zama a gidan. Mu ba ku shawarwari, mu kawo dalilanku da kuke kawowa bi iznillahi ta'ala, kuma ƙofa a buɗe take. Duk wanda yake da bayani akan wannan tattauna da muka buɗe shi a yau, a turo mana saƙo ta WhatsApp akan wannan layi ko kuma rubutaccen wasiƙa ta SMS, wato karta kwana, domin ku ba da kuma taku gudunmuwar bi iznillahi ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Za mu je ga tambayoyinku. Masu tambaya ta masu turo da tambaya ta SMS ko kuma ta WhatsApp insha Allahu ta'ala. Mai tambaya ta farko ke cewa, malam, ina so ka bani shawara, ni idan na ga abu ba daidai ba na ce mamata ta gyara, sai ta ce na yi mata faɗa. Ɗan uwa mai albarka, ita mahaifiya ko mahaifa akwai ladubba da ake bi wurin gyara kuskure idan sun yi kuskure. Ba shakka su mutane ne, za su iya yin daidai, za su iya yin kuskure. Ta iya yiwuwa kuma abin da ma kake zata cewa kuskure ne ya zamanto ba kuskuren ba ne. So daga cikin ladabi da ya kamata ka bi domin ka gyara idan ka ga wani abu, mafi kyau ka tsaya ka yi ka natsu, kuma ba nan take za ka gyara ba, ba nan take ake gyarawa manya ba, sai ka bari sai suna su kaɗai. Za ka iya shigar da shi ta hanya ma ta tambaya. Wani ya taɓa ganin wani babba yana arwala ba daidai ba, sai ya bar shi, sai daga baya sai ya zo da abin arwala, sai ya ce, baba, ce da Allah duba mun ka gani, Na iya arwala. Sai ya kyautata arwalarsa, wanda ya san shi wannan babban a kan kuskure yake wurin arwala. Na haka da ya gani sai ce, ai ɗana, to kai ka ma koya min, ai ka fi ni iya arwala, ai ka koya min arwala. Kaga kenan ya gyara masa ba tare da ya tozarta shi ba, ba kuma tare da ya ji wani abu ba, cikin sauƙi. Don haka ka sani mahaifiyarka mahaifiya ce, ka tsaya ka natsu, ka san ta hanyar da za ka iya gyara mata gyara kuma ta karɓa ba tare da ka muzanta ta ba. Wannan yake cewa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Gaskiya muna jin daɗin shirye-shiryenku, Allah ya taimaka. Don Allah ina so malam ya ban shawara bisa kan zamantakewa ta da mijina, saboda mijina komai na yi ba na burge shi, komai na yi bai yaba min, sai dai ya kushe. Yar uwa mai albarka, la'alla yana yaba miki a wani wurin, ki kyautata zato. In kika kyautata zato, to bi iznillahi ta'ala za ki iya fahimtar cewa watakila yana yabawan. Akwai ba shakka mazaje masu wannan ɗabi'a. Abinda zan baki shawara, ke kina son ya yaba miki, to yayin da ya zo da wani abu ko ya yi wani abu ko mai ƙanƙantarsa, zo wurinsa ya bi wannan abu, ki yaba masa cewa masha Allah, ka kyautata, ka yi abu. Irin yabon da kike so a yi miki idan kin yi wani abu, ke ki masa. Idan kika yi masa, kika ga alaman ya ji daɗi, wala Allah ma ya furta wata magana, to a nan za ki iya shigarwa ce wallahi ni ma in ka yaba min akan wani abu da na yi, misali in na dafa abinci na kawo kace yayi daɗi, wannan kalma ina jin daɗinta a raina. Bi ma'ana ke yanzu kin yaba masa, kina ƙoƙarin ki koya masa, la'alla ba ɗabi'arsa ba ce, bai iya ba, to ke ki yaba masa. In yayi kwalliya ya sa hula ya sa kaya, ki yaba masa tun daga samansa har ƙasa, ki yabe shi sai kin ga ya murmusa ya dariya. Idan kika shirya, idan kika ga ya ji daɗi, to ki ce masa to wannan bashi ne, ni ma ina jiran nawa yaban, in ka dawo za ka ga shirin da zan yi ma. To da haka da haka, yar uwa mai albarka, za ki cimma burinki bi iznillahi ta'ala. Wannan kuma ke cewa, assalamu alaikum malam, barka da warhaka, ya ayyuka? Malam, ni ce ina zama da mijina amma baya bani daman tattaunawa da shi, ko ya ji matsalata ko ya ji matsalata, kuma ko da na yi mishi laifi idan na ba shi haƙuri baya sauraro na. Malam, yaya zan yi? Ina ga shirin da muka fara shi a yau ya tattauna kusan akan wannan matsala. Insha Allahu ta'ala in kika bi waɗannan abubuwa kika ji dalilan da ya sa namiji galibi baya saurarin matarsa ko ya nemi ya gudu ko ya nisance ta, galibi waɗannan abubuwa da muka kawo suna da alaƙa da wannan insha Allahu ta'ala. Wannan ke cewa, assalamu alaikum malam, da fatan kuna lafiya. Malam, ni abin da yake damuna da iyalina, kullum tana cikin zargina da zina. Wannan babbar magana ce, da bin mata, wanda malam ni ba halayyata ba ne ko kaɗan. Na yi na mata bayani ta fahimci, sai na fahimci zargi ya riga ya zama halinta. Duk abin da zan yi ba zan gamsar da ita wato a wurin bayani ba kenan daga zarginta na negative thoughts. Malam, ku bani shawara. Dan uwa mai albarka, muna fata Allah subhanahu wata'ala ya sa matarka ta fahimci cewa ba haka kake ba, kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara kare ka da dukkan al'ummar musulmi daga irin wannan mummunar ɗabi'a. Ba shakka wannan babban al'amari ne, amma galibi zargi yana da masoma, yana da dalili. Ya kamata ka tsaya ka natsu, ka duba me ya kai ga har ta yi zarginka. Idan ka san menene, to kuma sai a zauna domin a fahimci juna. Duk da ka ce ka yi ƙoƙarin ta fahimta, Kira ma da zan fara yi ga mata, ku kyautata wa mazajenku zato. Duk lokacin da kika muna na zato, wala Allah abin da kike zargi ba haka bane, ba haka bane. Galibi irin wannan yakan sa, wato galibi mace kan kai ga irin wannan abun ta hanyar ɗaukar wayar mijinta ta duba da bibiya yayin da yake waya ko inda yake zuwa ko makamantan irin wannan, wanda wannan kuskure ne babba. Aure da yawa ya mutu, kuma la'alla ki ga wani saƙon ki karanta shi a baibai ko kuma a taki fahimtar, kuma ya zamanto ba haka ba ne. Don haka ina baki shawara, wadda take irin wannan hali ba daidai ba ne. Kai kuma da ka samu kanka a wannan yanayi, lallai ne tunda ba halinka ba ne, ku zauna da ita, ta yi ma bayani menene, ka saurare ta, ta faɗi koma menene, ta ji kaza ko ta ga kaza ko menene. Mafi alkhairi idan kuka zauna ka ba ta dama ta faɗa, to sai ku ja layi daga wurin. Wance abu kaza da kika gani ba haka ba ne, ina fata ki kyakkyawan fahimta, mu fahimci juna da ni da ke. In kika ci gaba da wannan zargi yana da muni a zamantakewa da alaƙa. Da a ce ma ta yi ta wuce nan ta bari to da sauƙi, to amma ya zamanto kamar wani abu ne da yake ci gaba. Na haka dai ina baka shawara, ku zauna da ita, ka ba ta dama ta faɗi menene har ya kai ta ga wannan zargi. Kar ka ji tsoro, ba ta dama. In ta faɗa tsakaninku ne, in abu ne da za ka ba ta haƙuri a kai, ba ta haƙuri, ba matsala ba ne. In abu ne da yake da bayani, ka fahimtar da ita, ka yi mata sharhi domin ta fahimta ta gamsu, yi mata sharhi dalla-dalla, amma ka buɗe ƙofar ku zauna. Insha Allahu ta'ala za a samu mafita. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Ina ga za mu buɗe layi saboda masu kiran mu, domin su ma su kira a kan layin da aka saba kiran mu domin mu saurare su bi iznillahi ta'ala. Ana kiran mu akan wannan layi da kuke gani akan akwatin TV mu insha Allahu ta'ala. Na'am, salamu alaikum. To idan ba wani kira za mu je ga tambaya ta gaba. A kai tsaye dai za a iya kira akan wannan layi da aka ɗora akan akwatin TV insha Allahu ta'ala. Wannan mai tambaya ke cewa assalamu alaikum malam, ina neman shawara yaya za mu yi yaranmu su riƙa jin maganar mu, mu iyayensu, kuma su riƙa faɗan gaskiya.
Eh,
Na'am, salamu alaikum.
ina tambaya ne.
To bismillah, muna jin ki.
Na ba da shawara ne, zo mu zauna ne ko?
Zo mu zauna kai tsaye, muna jin ki.
Da tambaya na shine dan kamar yarinya ce nake son a bani shawara a kai.
Na'am.
Da yarinya idan ta yi kamar laifi haka, na ce bari in dake ta. Idan na ɗan bige ta kaɗan, to sai baban sai ya zo sai ya fushi a hanyar yana makwabci cewa zama na da ni da shi ya rage kaɗan.
Saboda dukan da kika yi wa yarinyar.
Eh, to duka da na yi wa yarinyar.
Na'am. To ki saurare mu insha Allah, za ki ajiye wayar, za mu baki amsa yanzu insha Allah. Yar uwa mai albarka, tarbiyya mataki-mataki ne, ba kai tsaye ake kaiwa ga duka ba. Ana yin tarbiyya ta hanyar kwaɗaitarwa ma. Misali, yi kaza, yayin da yaro yi kaza a yaba masa da kalma, masha Allah, yarinyar kirki, yarinyar albarka, Allah ya miki albarka, zai ƙarfafa ta.
Magana da Ibrahim Shu'aib daga Kaduna.
Na'am, muna jin ka.
Ina wa malam fatan alheri.
To muna amsawa. Akwai tambaya ko neman shawara?
Kawai dai na kira ne da malam alheri shi.
To mun gode ƙwarai da gaske, mun gode ƙwarai da gaske. Yar uwa wadda ta yi tambaya akan tarbiyya da kuma halin take samun kanta tare da mijinta, muna ƙara jaddadawa cewa ki ɗauki matakai. Na'am, wa ke kira? Na'am, ki ɗauki matakai na tarbiyya kafin ki kai ga duka. Kwaɗaitarwa, ƙarfafawa, Jan yaro a jiki, nuna masa amfanin abin da kike so yi, tunda shi mai gidan baya son duka. Kuma duka ba ko da yaushe take da amfani ba, musamman game da yaro. Shi yaro iyaye sukan dake shi ko masu tarbiyya, shi ya yi laifi, amma ba tare da ya san ma laifin da i ba, an dake shi, to sai zamanto an isar da saƙo wanda ke mummuna. Kuma tun daga matsalar da ke fama da mijinki, to ba na baki shawara ya zamanto duka ya zama wani mataki da ke yi akai akai. A'a, ki ajiye shi, ki ɗauki matakin kwaɗaitarwa da tsoratarwa. Mu abin da muka sani ma a ƙasarmu, a wannan al'umma tamu, iyayenmu wallahi ko kallon mu suka yi mun san cewa abu kaza baya da kyau mu bashi. In magana kake za ka yi shiru da ta kalle ka ko uba ya kalla. Na'am, salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna tare da kai.
Zauren zo mu zauna ne.
Na'am, kana tare da shirin Zo Mu Zauna kai tsaye. Akwai tambaya ko neman shawara?
To alhamdulillah. Hello?
Muna jin ka, yi ƙoƙari ka saurare mu ta waya, ka yi nisa da akwatin tibinka.
Na'am, akramakumullahu, barka da yinin yau. Barka da yinin yau.
Barka ka dai, muna jin ka.
To alhamdulillah, akramakallahu, wato ina da tambaya ne da neman shawara.
Na'am. Ayya, layin nasa ya tsinke, za ka iya sake kira insha Allahu ta'ala. Da haka dai yar uwa, saboda haka kar ki matsa a wurin yin duka, ɗauke shi a hankali matsayin tarbiyya da ake bi na kwaɗaitarwa, na nuna wa yaro amfanin abu ko haɗarin abu. Na'am, muna ji. Salamu alaikum. Akwai na'am, salamu alaikum.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, malam, barka da aiki.
Barka ka dai, muna sauraron ka. Na'am.
Eh, sunana Abdulsalam Zubairu daga nan jihar Niger.
Marhaba.
Alhamdulillah malam.
Na'am, muna jin ka.
Malam, ina neman shawara ne, kamar misali mutum ne ke da iyalansa, misali ba ma'aikatan gwamnati ba.
Na'am.
To sai kuka ɗan zauna ku tattauna akan suna son sana'o'i da za su yi. To yana da kyau malam ka buɗe musu shago misali su riƙa yin sana'ar, ko kuma yana da kyau a ba su, a nema musu aikin gwamnati su yi. Misali ina so malam ya ɗan ba mu shawara, sai mu tattauna da su, mu zauna mu ɗan tattauna da su mu je.
To.
Eh, Allah ya ba ku ikon tashi.
Amin, amin, madalla. Shi mace ta zamanto tana da wani abu nata da ke juyawa, wani abu ne da yake da amfani a cikin zamantakewa shi kansa. Ina nufin namiji ya ba wa mace ko da wato babu buƙata na cewa shi ya fi ƙarfin gidansa misali, yana da komai, to amma ba laifi ba ne kuma daidai ne ma ka ƙarfafa matarka ya zamanto tana da wani abu nata da take juyawa. Buƙatunta suna da yawa, ita kanta ƙimar ta ce ya zamanto wasu abubuwa ba sai ta tambaye ka ba, za ta ji nauyi ta tambaya. Ko da kana yin komai ka ba ta wannan dama ya yi kyau. Don haka ɗan uwa da ya kira, madalla madalla da irin ka da suke ba wa matansu dama. To damar da za mu yi magana a kanta shine ya zamanto abin da ya dace da ya mace. Ba shakka ko aiki ne na gwamnati ko wata sana'a, akwai abin da ya dace da mata musulma mai kamun kai, mai mutunci, wanda ta san abin da take yi domin ta kiyaye addininta, ta kiyaye mutuncinta, ta kiyaye mutuncin gidanta naka da na 'ya'yanta. Don haka shawarar da zan bayar, ku tsaya ku duba idan da akwai abin da za ta iya kula da shi, ko da kuwa na shago ne wanda ya shafi mata irinta, wa'inda za su zo su buƙaci irin wa'innan buƙatun nata ko nasu su mata, madalla da shi, ya yi daidai ka ƙarfafa ta a kai ka kuma ba ta wannan dama. Idan kuma aiki ne ma wanda za ta iya yi a wani wuri ko a gwamnatance ko makamantan haka, sai a duba abin da ya dace da ita.
Wanda ba zai zubar da ƙimarta ba, ba zai kuma sa ta a cikin haɗari ta zamanto abin farautan wasu mazaje ba. Domin ba shakka wasu ayyukan ba su dace da 'ya mace ba, sai ta zamanto abin farauta a wurin kowane namiji. Da haka sai a tsaya a natsu a duba, sawa'un ko wannan aikin ne ko wancan. Idan tana da ƙwarewa a wata sana'a ko wani abin da za ta iya yi cikin sauƙi, musamman ta yi hulɗa da mata galibi, musamman yanzu da ake da dama ma ta yanar gizo, za ka ga cewa mata da yawa suna sana'o'i, suna gidansu, suna sayar da manya-manyan kayayyaki ba tare da ma an haɗu ba. Ta tura kaya, ta saya, ta sayar a cikin sauƙi. In tana da shago ne ma, hulɗar ta galibi da mata to ya fi, insha Allahu ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa a dace. Na'am, muna da wani kira? To lokaci an nuna min lokaci yayi, a nan za mu dakata insha Allahu ta'ala, sai wani satin za mu ci gaba da bayani akan me yasa mata maza suke gudu suna barin gidansu, ko da gangan jikinsu, ko da tunaninsu da kulawarsu, ko kuma duka biyun. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Allah ya nuna mana wani lokacin lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.